Ta Juma'a, Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya sanya mai ibada karɓaɓɓiya. Ya ku bayan Allah, mu ji tsoron Allah, mu sani Allah ya san abin da muke aikatawa a fili, kuma ya san abin da muke aikatawa a ɓoye. Sabida haka mu ji tsoron Allah wurin aikinmu na fili da na bayyane, domin duk abin da ka aikata a fili da abin da ka aikata na bayyane, na ɓoye, Allah zai yi maka hisabi, zai nuna ma abin da ka aikata, kuma sai ya yi maka hisabi akan abin da ka aikata. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya yawaita ayyukan alkhairinmu. Ya ku bayan Allah, Annabinmu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hadisin da Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito, hadisin Abdullahi dan Mas'udu, Allah ya ƙara masa yadda. Annabi mu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake gaya mana wasu al'amura guda uku, guda biyu suna fili, guda ɗaya a ɓoye yake, ba kowa ya san shi ba sai malamai. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, innal halala bayyinun, lalle halal a bayyane take, halal a fili take, an yi walƙiya halal ta zama fili, kowa ya san cewa eh lalle wannan abun halal ne. Kai kanka yanzu ana tambayanka, kalli kayan jikinka, kalli kuɗin da ke cikin akawunt ɗinka, za ka ba kanka amsa cewa wannan kuɗin halal ne. Lalle halal a bayyane take. Motar ka da kake hawa, kuɗin da ka siye ta halal ne, ka sani. Gidan da ka gina, kuɗin da ka gina gidan halal ne, ka sani. A bayyana abin yake. Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa innal harama bayyinun, ita ma haram a bayyana take. Kowa ya san matsayin tufafin da ya sa a jikinsa, kowa ya san matsayin gidan da yake zaune da iyalinsa, kowa ya san matsayin motar da yake hawa, kowa ya san matsayin kuɗin da yake kashewa, halal ne ko haramun ne, ya bayyana a gare ka, ka sani, in ji Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sai annabi ya tsoratar da mu wani abu wanda yake a ɓoye, ya ce tsakanin halal da haramun akwai wani abu mai rikici wanda la ya'lamuhunna kathirun minan nas, da yawa daga mutane ba su sani ba. Wani abu ne tsakanin halal da haramun, shine ake kira shubuha. Shubuha, manzon Allah ya ce da yawan mutane ba su san shubuha ba. Duk tun da mutane ba su san shubuha ba, manzon Allah sai ya ja mana kunni. Tun da halal bayyana ce, haram a bayyane take, to ka karkata wajen haram, wurin halal ɗin, ka nisanci haramun. Domin ya ce duk wanda ya faɗa ma wannan shubuha, ita shubuha ɗin nan za ta iya kasancewa ta karkata ɓangaren halal, kuma za ta iya kasancewa ta karkata ɓangaren haramun. Kenan tana jin ƙanshin nan, tana jin ƙanshin nan. Manzon Allah ya ce wanda ya nisanci shubuha, to lalle ya kuɓuta da mutuncinsa, ya kuɓuta da addininsa, Allah ba zai kama shi da laifi ba. Amma wanda ya kama shubuha, ya rungumi shubuha, ya fada ma shubuha, ya ce to ai tunda ba haramun ba ne kai tsaye, bari in fada mata. A'a, manzon Allah ya ce faman waqa'a fi shubuhati waqa'a fil haram. Wanda ya fada ma shubuha, to lallai ya fada ma haram, ko kuma ana jin tsoron ya fada ma haram. Sai manzon Allah ya kawo mana wani irin misali baligh, ya ce karra'i yar'a haula al-hima yushaku an yarka'a fi, kaman makiyayi ne mai kiwon dabbobi yana kiwo a gefen gona. Tunda yana kiwo a gefen gona, ana so ya nisanci gonar, kada ya raɓi gonar da shanunsa. Me yasa? Domin idan ya raɓi gonar da shanunsa, zai iya gafala shanuwar shi ta shiga cikin gonan nan ta ci dukiyan da ba nata ba, shi ke da alhakin, shi zai ɗauki wannan haramun ɗin. To shi ya sanya ya nisanta da wannan gona ɗin, ko kuma wani ganyen masara ya fito wajen gonar, dabbar shi ta Tsinci wannan ainihin ganyen da ya shigo haram, amma da ya yi nesa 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 da wannan gonai, to da bai fada ma kanshi a cikin kusa da fadawa cikin haramun ba. Ya kai ma'aikacin gwamnati ko ma'aikacin kamfani ko ma'aikacin private, ka ji wannan hadisin da kyau, ka ɗauka cewa kai ne mai kaza a cikin aljihu. Hausawa suna cewa mai kaza a cikin aljihu baya jimirin as. Da an ce as sai ya wawaiga. Ɗauka wannan hadisin da kai yake. Kowane irin aiki kake yi, aikin gwamnati kake yi, a'a aikin kamfani kake yi, a'a malamin makarantar islamiyya ne kai, a'a limami ne kai, an ɗauke ka ana biyan ka, wannan hadisin da kai ake. Idan ka zo wajen aiki kamar yadda aka baka appointment letter, za ka zo wajen aiki ƙarfe 8, za ka tashi ƙarfe 3 ko ƙarfe 4, to ya zamana a ce ka lizimci wannan alkawari da aka yi da kai, domin contract ne aka yi da kai, jinga ce aka ɗauke ka. Da zaran ka zo wurin aiki ƙarfe 8:30, ka shiga minti 30, ka tashi aiki ƙarfe 3:30, wanda ake so ka tashi ƙarfe 4, yanzu ana bin ka awa 1. Idan ka lissafa a sati guda kullum kana cin awa ɗayan nan, awa 5 ake bin ka bashi. Kenan a wata ana bin ka bashin awa 20, ana bin ka bashin awa 20, kwana 4 kenan. Ya kai bawan Allah, idan wata yayi za ka yi receiving alert, za a biya ka albashinka completely, kuma aikinka ba complete ba ne. Yanzu wannan albashin naka ya zama halal ko ya zama haram ko ya zama akwai shubuha a cikinsa? Kai kanka ka san cewa ba za a kira shi halal zalla ba, ba za a kira shi haramun zalla ba, lakin akwai shubuha a cikinsa. To ji tsoron maganar Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da ya ce wanda ya fada a cikin shubuha to ya fada, ya jefa kanshi a cikin haramun. Saboda haka ya kai ma'aikaci, idan kana so ‘ya'yanka su dinga gane karatu a makarantar islamiyya su haddace alƙur'ani, idan kana so ‘ya'yanka su dinga gane karatu a makarantun boko su dinga zuwa first position, ka tsaftace abin da kake shigan musu da shi gida. Kada ya zama na ce a cikin albashinka akwai shubuha. Wallahi yaronka ko da yana gane karatu yanzu zai koma da ƙiƙi dolo, ka kasa gane dalili. Wannan shine dalili. In baka san dalili ba, wannan shine dalili. Da yana gane karatu, yana haddace karatu, duk hadisin da aka yi musu zai haddace, duk ƙur'anin da aka yi musu zai haddace. Yanzu sai kaga yana komawa baya baya. Ka binciki albashinka, ka binciki aikinka, ka binciki abin da ke shigo maka. Idan abin da ke shigo maka ya zama a cikin akwai shubuha a cikinsa, to zai iya affecting ɗin iyalinka, kai ma zai yi affecting ɗinka. Za ka ɗaga hannu kana ta addu'a, za ka shiga damuwa, za ka shiga bala'i, za ka shiga takura. Kana so ka fita daga takuran, ka ɗaga hannu kai ta addu'a, Allah ya kau da kai ya ƙyale ka. Saboda me? Saboda a cikin dukiyarka akwai haramun. Ya ku bayan Allah, mu ji wannan saƙo da kyau. Ka ɗauka cewa wannan juma'a Allah ya kawo ka ne ka ji wannan saƙo don ka gyara kurakuran da kake aikatawa a baya. Allah tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya ba mu ikon gyara kurakuranmu. Bayan ma'aikaci ya kiyaye wannan ƙa'ida ta lokacin da aka ɗauke shi da lokacin tashi aiki, ba ma'aikacin gwamnati kaɗai ba, ba ma'aikacin kamfani kaɗai ba, hatta liman. Limami an ɗauke ka a matsayin ka zo ka ba da sallah kuma a biya ka. Za a tada sallah asubahi ƙarfe 5 saura kwata. Liman, 5 saura kwata ce ma a cikin masallaci. Kar kullum a dinga ƙara ma minti 1, minti 2, minti 3. Liman, albashinka zai zama akwai shubuha a ciki. Idan ya zama akwai shubuha a ciki, ya zama ka fada kai ma a cikin haramun. Malamin islamiyya, an ɗauke ka ƙarfe 8 zuwa ƙarfe 6, ka kiyaye wannan aiki. A lokacin da kake cikin aiki, ƙa'ida amsa kiran waya in ka yi shi a cikin aiki ne ka amsa shi. Matuƙar amsa kiran wayan da za ka yi ba wai ya shafi aikin naka ba ne. Kamata ya in dai za ka kiyaye aikin naka, lokacin da za ka shiga aikin ka kashe wayanka. Ya zama na ce yanzu aikin ne kake yin shi mustahak, ka ba shi haƙƙinsa Yanda ake buƙatan ka bashi haƙƙinsa. Za ka je ka samu malami a cikin aji, sawa'un islamiyya ne ko boko, yana chatting, yana Facebook, yana WhatsApp, yana kai ga yara kuma su kuma suna ta harkokinsu. Ka shiga cikin aikin da aka baka, ka yi wasa, ka yi tasahuli da aikinka, saboda haka a cikin albashinka akwai matsala. Ka yi ƙoƙari ka tsaftace albashinka. Bayan mun gama da mai aiki, sai shi shugaba mudir ko darakta ko ma me za ka kira sa, shugaba a wajen aiki, a kamfani ne, a makaranta ce, a masallaci ne, a kwamiti ne, a ko'ina ne, ya kai shugaba. Mu kanmu nan gabaki ɗayan mu shaida ne, da zaran an ce ma azumi ya zo, ƙaramin sallah ta zo, babbar sallah ta zo, za ka yi ta ganin hilos suna wucewa da 'yan maraƙai, za ka yi ta ganin hilos suna wucewa da akuyoyi, za ka yi ta ganin hilos suna wucewa da raguna. Wannan ragunan ina ake kai su? Wani ƙaramin ma'aikaci ne ya siya zai je ya kai ma ogan shi na a ofis. Ya kai oga, shugaba a ofis, kar ka buɗe mutane amsar wannan kyaututtukan idan azumi ya zo. Kar ka buɗe mutane amsar wannan kyaututtukan idan sallah ta zo, domin ana jin tsoron wannan kyauta ta zama an baka cin hanci ne. Ana jin tsoron wannan kyauta da ake kawo ma ta zama an baka rashawa ne. Wani abu ne ake so ka aikata wanda abun nan is illegal constitutionally, amma tun da an baka cin hanci, an baka kyautar rago guda 10, sai a zo ma da alfarman ka yi wannan aiki ɗin. Idan ka yi wannan aiki ɗin, wancan abin ya zama maka rashawa, wadda kuma rashawa annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ja mana kunne akan rashawa, ya ce la'anallahu rashi wal murtashi, wanda ya ba da rashawa Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsine masa albarka, wanda ma ya anshi rashawa Allah ya tsine masa albarka. Saboda haka ya kai oga a ofis ko a ko'ina, kar ka buɗe ma ƙananan ma'aikatanka su dinga kawo ma kyaututtuka a lokacin da sallah ta zo ko azumi ya zo. Amsan wannan kyaututtuka ɗin buɗe wagegiyar ƙofa ne kake yi ma shaiɗan, domin akwai alfarman da za su zo nema ba kai saka hana su ba. Saboda me? Ai sai baki ya ci sannan ido zai ji kunya. Idan baki ya bai ci ba, ai ido ba zai ji kunya ba. Zai kaga kana aikinka akan ka'ida, duk abin da ake so ka aikata ka aikata. Annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mana wani lokaci yana zuwa, domin annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana da tabaran hangen nesa. Tun daga lokacinsa yana hango har ranar da za a busa ƙaho. Allah ya hore masa wannan tabarau ɗin. Yake cewa ya ti alan nasi zamanun, wani lokaci yana nan zuwa, zai zo wa mutane. Me zai faru wannan lokacin? Annabi mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce mutum baya kulawa, mutum baya tantancewa abin da ya shigo masa halal ne ko haramun ne. Shi dai kawai a sto ɗin shi ya ga yana da abinci, shi dai kawai ya ji account ɗin shi cike da kuɗi, shi dai kawai ya ji shi kawai damdam, wannan abin da ya shigo masa halal ne ko haramun ne. Muna jin tsoron ya zamana a ce wannan zamanin da annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yake faɗi, muna jin tsoron ya zamana a ce shine zamanin da muke cikinsa. Ƙaramin takadiri ya ku bayan Allah, yanzu a filin gidan mai ɗin nan, inda za ka iya gane cewa wannan lokacin muna cikin shi ne ko ba ma cikinsa, a filin gidan mai ɗin nan a zo a aje tirela guda ɗaya ta shinkafa 'yar gwamnati, amma a buga signboard cewa ya ku bayin Allah, wannan shinkafa da aka aje kowa ya sani wannan shinkafa ce ta haramun, shinkafa ce ta haram. Ina kyautata tsammanin zai wahala wannan shinkafan ta yi sati guda ba tare da mutane sun kwashe ta ba. Sati guda. Kuma an buga signboard gabas da yamma, kudu da arewa cewa wannan shinkafan da aka kawo aka zube a filin Allah haramun ce jama'a, haramun ce, haramun ce jama'a, haramun ce. Wani a haram ɗin nan fa zai ɗauka je ya ciye da iyalinsa, haram ɗin nan zai ɗauka je ya saida ya zo ya ɗinka tufafi, haram ɗin nan zai ɗauka ya saida ya je ya sai motar da zai hau, haram ɗin nan fa zai ɗauka ya je ya saida ya yi al'amuran sai na yau da kullum. Saboda haka ya ku bayan Allah, Muna jin tsoron ya zama na ce wannan lokacin yana fuskantar mu koma ya zo mana. Kowa ya dinga sara yana duban bakin gatari. A dinga sara ana duban bakin gatari. Ma'aikaci, na ɗan kuma baya kaɗan, san aikinka, ka san limit ɗin aikinka, ka san menene ƙa'idojin aikinka. Wallahi ko gwamna aka zaɓe ka, ka sani cewa an zaɓe ka ne don ka dinga yi mutane hidima. Idan ya zamana baka hidimta wa mutane ba, kuma a wata a biya ka albashi, wannan albashin naka ya zama akwai matsala a cikinsa. An ɗauke ka appointment matsayin minista, minista an ɗauke ka ne ka yi aiki a ofis ɗin da aka baka. Idan aka samu matsaloli, duk wata za a dinka biyan ka albashi. Wannan albashin da ake biyan ka akwai matsaloli a cikinsa. Yanzu misali, ƙaramin takadiri, an ɗauke ka misali minista na Federal Republic of, an ɗauke ka minista na FCT Abuja. Daga cikin ayyukanka ya kai minista, ka sani cewa in dare ya yi ana buƙatan duk wanda ke cikin Abuja ka ba shi haske, musamman a titin Abuja. Titin Abuja ana buƙatan ka haska musu su ga haske. Mutum ko ya yi dim da wutar motansa zai iya wucewa ba tare da ya samu matsala ba. A ƙasa aikinka ne na minista, a ƙasan titi ka zana wannan farin layi ta inda wannan ba zai shiga ma wannan ba, wannan ma ba zai shiga ma wannan ba. Idan mutum ya tsaya speed lane, ya san cewa yana speed lane. Idan yana layi na tsakiya, ya san yana layi na tsakiya. Idan yana layi na ƙarshe, ya san cewa yana layi na batse. Idan minista bai yi wannan ba, sai ya zamana kuma a ce wata yayi sai aka tura mai albashinsa, kamata ya yi back to sender, back to sender, ya mai da albashin. Me yasa? Ya ce ban yi aikin wannan watan ba, ban cancanci in ci wannan albashin ba. Wannan ala sabilil misal, wa qis ala dhalik, ka yi misali ga kowane ofis, ga kowane ma'aikaci, ga kowane ɗan ƙwadago. Ya ku bayin Allah, idan ya zama na Annabinmu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya haramta mana amsar rishawa, ya haramta mana amsar cin hanci, ya ce Allah ya tsinewa wanda ke amsan, wanda ke ba da cin hanci da wanda ke amsa, sai ya zama na yanzu an jabbara maka, an tilasta maka sai ka ba da cin hanci. Yanzu ya za ka yi kenan? Idan baka ba da cin hancin nan ba, za ka shiga cikin babbar damuwa. Yanzu ya za ka yi? Kai ne ka taho daga motarka, ka taho da motarka daga nan zuwa Kaduna, a kan hanya ma'aikata suka tare ka, abinda suke buƙata ka ba su da hannun hagu su amsa da hannun hagu. Idan baka ba su da hannun hagu sun amsa da hannun hagu ba, za su ɓata maka minti 5. Amma kana ba su da hannun hagu suka amsa da hannun hagu, za su buɗa ma ƙofa ka wuce ba tare da sun ɓata ma lokaci ba. Kaga wannan ka zama mujbir, an jabbara ka ka ba da da hannun hagun. Ya ake ba da da hannun hagu? Direba yana tuƙi, a lokacin da ma'aikaci ya tare shi, suna vice versa ne, yana kallon shi yana kallon sa. Lokacin da direba zai miƙa, da hannun hagu zai miƙa. Lokacin da ma'aikaci zai amsa, shi ma da hannun hagu zai amsa. Ka ba shi sharri, ya amshi sharri. Ka ba shi sharri, ya amshi sharri. Shi ya sanya ma Allah ya zare mana basira, muke badawa da hannun hagu su amsa da hannun hagu, saboda shaidanci ne. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce ba mai yin abubuwa da hannun hagu sai shaidan. Kenan kai da ka ba da ka zama shaidani, shi ma da ya ba da ya amsa ya zama shaidani. Idan ya zama na tilasta ka aka yi, haramun ne ka ba da, shi ma haramun ne ya amsa, kamar yadda malaman qawaidul fiqhiyya suka faɗi. Abinda aka haramta ba da shi, to haramun ne ma a amshe shi. Sai suka kawo istisna'i cewa idan an tilasta ka, an takura ka, to zunubin yana kan wa? Zunubin yanzu yana kan shi wancan da ya tilasta ka ya takura ka. Domin me? Annabin mu Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yana cewa inna Allah tajawazi li an ummati khata, Allah ya yafe ma al'ummata abinda suka aikata na kuskure.
Ya Allah, abin da muka aikata na kuskure ka yafe mana. Wan nisyan, Allah ya yafe ma al'ummata abin da suka yi na mantuwa. Allah, abubuwan da muke na mantuwa Allah ka yafe mana. Wa mastukrihu alaihi shine muhalli shahid, abin da aka tilasta mutum ya aikata kuma ya aikata, kuma abun nan haramun ne, yanzu shi ba shi da matsala, ba shi da laifi, Allah ya yafe masa. Wake da laifin? Wanda ya tilasta shi ya amsa, wanda ya tilasta shi ya aikata. Saboda haka ya ku bayan Allah, duk wanda Allah ya bashi wani irin authority, kar kai amfani da authority ɗinka ka dinga jabbara mutane, ka dinga tilasta mutane su aikata abubuwan da Allah Tabaraka wa ta'ala baya so. Idan ka aikata haka, za ka samu zunubi sau biyu, za ka samu zunubin ka sa ya aikata kuma za. Yanzu a ƙarshe ya ku bayan Allah, a ƙarshe kamar yadda satin da ya gabata mun yi kira zuwa ga al'umma cewa mun shiga sabuwar shekara, kuma wannan sabuwar shekara tana cike da ƙalubale masu yawa. Farko muna ɗora goshinmu a kan ƙasa, muna gaya ma Allah hayaniyan da ke cikin wannan shekara, Allah Tabaraka wa ta'ala ya kawo ta da sauƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya kawo hayaniyan da ke cikin wannan shekara da sauƙi. Akwai zaɓuɓɓuka da za a yi, wasu sun yi fushi sun ce ba za su yi zaɓe ba, malamai suna cewa a ba ku haƙuri ku yi zaɓe. Ka yi zaɓe, ka yi zaɓe. Satin da ya wuce ana ta tura Texas cewa waɗanda suka yi sababbin PVC, sabon kati, ana gaya address da kowa zai je ya amshi ainihin original PVC nashi. Muna fatan kowa ya je ya anso wannan kati. Bayan ka anshi wannan katin, ka sani cewa wannan katin amana ne zuwa gare ka, amana ne. Allah subhanahu wa ta'ala zai tambaye ka akan wannan kati. Wannan kati ka yi amfani da shi da hankalin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya baka, ka zaɓi wanda kake ganin nagartacce ne, wanda in Allah ya tsaye da kai a ranar tashin alkiyama baka da riga baka da wando, wa ya ce ka zaɓi ne? Za ka ce Allah ina da kyakkyawan tsammanin cewa zai yi min titi, zai kawo min wutar lantarki, zai kawo min wutar ruwan sha, zai sa ba za mu yi strike ba, zai inganta min ilimi, zai inganta min lafiya. Wannan shine kyakkyawan tsammanin ka da shi ya sanya ka zaɓe shi. Ka sha a gaban Allah, ka sha a gaban Allah, ka sha a gaban Allah. Ya ku bayin Allah, a wancan tenuwas da suka wuce malamai sun yi kiraye-kiraye masu yawa, suka ce bayan Allah kowa ya zo ya yi jam'iyya ƙwaya ɗaya tallin tal. Muka amsa malamai kira, muka yi jam'iyya ƙwaya ɗaya mai tsintsiya. A yanzu malamai sun ce in mutum ya gane ya yi kuskure ya amshi kuskurensa, ana fatan Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe masa. Yanzu sun ce kar mutum ya ce zai yi sak, domin sak ta tsoma mutane a cikin damuwa. Yanzu ka yi wake da shinkafa da taliya da makaroni, ka yi kwamacala. Kar ka zaɓi jam'iyya, ka zaɓi shakhsiyya. Kar ku zaɓi jam'iyya, ku zaɓi shakhsiyya, ku zaɓi personality. Duk wanda ya fito a kowace jam'iyya ya fito, a jam'iyyar kowace jam'iyya ya fito, sananna ce ba sananna ba ce, in dai Allah ya fahimtar da kai nagartarsa, ka yi ƙoƙari ka zaɓi wannan bawan Allah ɗin. Bayan Allah sun fito mutanen kirki, mutanen ƙwarai a cikin jam'iyyoyin da ba a san su ba, kuma mutanen kirki ne, ƙila ma ya fi wancan da ya fito a jam'iyyar da aka sani nagarta, wanda da Allah zai sanya mutane su karkata su zaɓe shi, da shi zai yi abin da ake buƙata ba wancan ba. Wancan kawai ya shiga wata riga ne, ya fake da guzuma ne, zai harbi karsana. Saboda haka ya ku bayan Allah, musan mas'uliyan da ke kanmu, musan mas'uliya nauyin da ke kanmu, amana da ke kanmu, amanan iyalinmu, amanan 'ya'yanmu, amanar ƙasanmu, amanar asibitocinmu, amanar masallatanmu, amanar addininmu, amanar al'ummanmu na Najeriya. Don girman Allah, don girman Allah, ya ku bayan Allah, mu yi abin da ya dace, mu yi abin da ya dace, kuma mu yi sujjada mu gaya ma Allah A cikin sujjada mi ma Allah kuka, ya Allah, kar ka sa mu maimaita irin kuskuren da muka aikata a baya. Ya Allah, kar ka sa mu maimaita irin kuskuren da muka aikata a baya. Ya Allah, ka zaɓa mana shugabanni na ƙwarai da kanka, ya Allah, don tsarkin sunayenka. Ya Allah, muna kiran sunayenka masu kyawu da siffofinka masu tsarki. Duk mutanen da muke ganin kamar su ne za su kawo mana gyara a Najeriya, Allah ya sanya mu samu natsuwa a cikin zuciyarmu ranar zaɓe kuma mu je mu dangwala musu ƙuri'a. A kowace jam'iyya suka fito, a kowace jam'iyya mutum ya fito, babu ruwanka da jam'iyyarsa. Jam'iyya mai Alƙur'ani, wannan kuma jam'iyya mai coci. Idan mai jam'iyya mai Alƙur'ani ya zama na mutum banza ne ya tsaya, jam'iyya mai coci mutumin kirki ne ya tsaya, ka je ka zaɓi jam'iyyar coci mai hoton coci. Idan jam'iyyar SDP misali mai hoton doki ta tsaye da mutumin kirki, jam'iyyar PDP ta tsaye da mutumin ba da ba na kirki ba, ƙyale lema, ka je ka kama doki. Ba mamaki ma shine dokin da sai na Aliyu ya hau ya je ya yi sukuwa ya yaƙi kafirai a kan shi. Babu ruwanka da jam'iyya, ya ku bayan Allah, ka ɗauki mutum nagartacce, lafiyayyen mutum, shi za ka zaɓa wanda zai zama shi zai shugabance ka, ya shugabanci matarka, ya shugabanci babanka da mamanka da 'yan uwanka da al'ummanka gabaki ɗaya. Sannan kuma sai a miƙa ma Allah al'amarinsa. Ka yi naka abin da za ka iya, ka miƙa ma Allah sauran al'amarin. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙo ya mana zaɓi na gari. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wansur ibadaka al-muwahhidin. Allahumma walli umurana khiyarana ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا. إن الله يأمركم أن تصلي على حبيبه محمد صلى الله عليه وسلم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد في الأولين وصل على محمد في الآخرين وصل على محمد في كل وقت وحين وصل على محمد في ملأ الأعلى إلى يوم الدين. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.